Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jaruma Sabuwa ta rasu bayan ta gama neman taimako a Kannywood. Allahu Akbar, rai baƙon duniya, in ji Malam Bahaushe. Wato dai rai baƙo ne shi a duniya. Duk wanda kuma aka kira shi da baƙo, to ana nufin wani zama yake yi na wucin gadi, ba a nan gurin zai ta zama na dindindin ba. Don haka shi ma rai da yake rayuwa a wannan duniyar, to yana rayuwa ne ta wucin gadi, ba a duniya zai ta zama ba dindindin har abada. Saboda komai daren daɗewa, komai tarin shekaru, wata rana ran sai ya bar duniya. Shi yasa ya zama rai baƙon duniya. Jaruma Halima Lawan Musa, wadda ake wa laƙabi da Sabuwa, matar Ayuba Mai Gadi a cikin shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24, ta fito a fina-finai da dama a masana'antar Kannywood, amma kuma an fi saninta, ta fi shahara a cikin shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24, inda ta fito a matsayin mata mai kawaici da haƙuri da kuma biyayya daidai gwargwado a gurin mijinta, wato Ayuba Mai Gadi. A dalilin haka, tashar Arewa 24 ta wallafa saƙon ta'aziyya na musamman zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da kuma masoya na marigayiyar, wanda a wallafar kamar yadda kuke gani, Arewa 24 suka ce, a madadin tashar Arewa 24, muna miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga iyaye, 'yan uwa da abokan aikin Halima Lawan Musa. Allah ya mata rahama. A 'yan kwanakin baya kaɗan da suka wuce, marigayiya jaruma Sabuwa ta wallafa wasu bidiyoyi a shafukan sadarwa da suka yi matuƙar ɗagawa mutane hankali, inda marigayiyar ta fito tana ta kuka, tana ta kuka wiwi akan matsanancin halin talauci da damuwa da take ciki, ga kuma rashin lafiya mai tsanani ta sako ta a gaba, abin da ya duka babu daɗi. Wannan ne kuma yasa a wannan lokacin da Allah ya karɓi rayuwarta, wani bawan Allah ya yi wani rubutu mai zafi kuma mai matuƙar muhimmanci ya wallafa akan shafinsa, wanda za mu karanto muku abin da ya faɗa akan 'yan Kannywood. Amma kafin nan bari mu tuna muku lokacin da marigayiyar ta fito tana ta neman taimako a gurin 'yan Kannywood ɗin da sauran jama'ar gari, tana ta kuka abin tausayi.
Assalamu alaikum jama'a na faɗin duniya. Sunana Hajiya Sadiya, wacce aka fi sani da Sabuwa a Daɗin Kowa. To yau sati na biyu kenan na zo neman Hassan a nan Nijar saboda dalilan halin da nake ciki a gida Najeriya. Ban same shi ba ma yadda na zaman jiran shi, sai yau Allah ya sa muka haɗu da shi. Ko da ni ba ni da hanyar da zan kai kuka na ko ina. Sarki Ali Nuhu, na neme ka ya fi sau nawa akan gaya maka halin da nake ciki, amma Allah bai yarda ba. Duk inda na san zan samu nan baka daga baya ma na samu ne maka magana, baka amsa mun ba.
Bayan kuma wannan, jarumar kafin rasuwarta ta ƙara fitar da sanarwa cewa ita fa ta yanke shawarar fita daga Kannywood, ta bar masana'antar Kannywood kwata-kwata, kuma babu ita babu masana'antar har abada, musamman saboda masana'antar ba za ta iya mata maganin matsalar ta ba.
Assalamu alaikum mutanen faɗin duniya baki ɗaya. Ina so in shaida muku cewa na daina harkar fim. Na daina harkar fim daga yau, na daina harkar fim. Shekara ta 20 da wani abu ina harkar fim, amma har yanzu ba abin da na tsina wa kaina. Saboda dalilin da sa ce muku na daina fim, saboda halin da nake ciki. Tun ina haƙuri na kasa haƙura. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba mai taimako na. Ga ni ga 'ya'yana, ba mai taimakon mu. Wani zubin haka za mu kwana da yunwa. Wani zubin sutura ma da zan sa a jikina ba ni da shi. Kawai dai ai mutum yana ƙoƙari ne don ya rufa kansa asiri, kar a ce baya ƙoƙari, amma wannan abin ya kai ni bango. Ga rashin lafiya ta dame ni. Dan Allah dan Annabi, ina neman taimakon jama'a, dan Allah ku taimaka min ku fidda ni daga cikin wannan kangin da nake ciki saboda Allah da Annabi. Na farko ba ni da mahallin da zan zauna yanzu haka ɗin nan. Ga 'ya'yana samari ba su da abin yi. Kullum haka muke karma karma mu samu, ni ko ni in ci ko su su ci, ni in haƙura. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mu.
Baiwa Allah, yadda na aika mata kuɗin mota ta zo fa kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga ƙarshe, kafin mu karanto muku zazzafar wallafar da wannan bawan Allah ya yi a kan 'yan Kannywood, bari mu sake tuna muku da wannan maganar, ita ma daga bakin marigayiya Sabuwa. Allahu Akbar, rayuwa kenan.
To ka san yawanci ayyukan dai da ya danganta ga kamfani kamfani. Wani kamfanin ka ji za a iya baka kamar 5,000, 10,000. Idan kuma yara ne ƙanana hakan ba wani aiki ba wani kamfani da su ba, za su iya baka 3,000, 2,000. Ka gani?
Inna ilaihi raji'un.
Aikin da kawai ake ni wala har
Dan Allah dan annabi jama'a, dan Allah dan annabi ku taimaka mata. Dan Allah ku taimaka mata.
Dai ina cikin wani hali, ga rashin lafiya, siga da hawan jini sun takura min, ga rashin abinci. Yanzu ko abincin da aka ce masu siga masu dinga ci ko magani, wallahi ba na iya ci. Wallahi na shinkafa na yara Hausa na same ta muka dan dafa da yara, shi ita muke ci. Wani zubin ma wallahi ko salad da zan siya, Allah ba na samun kuɗi in siya.
Dan Allah ka ci tashin hankalin wannan.
Kuma ga ƴan uwa na jini su kuma duk sun sa ka a gaba, ganin suke kamar wani ni wanda suke jikina dai duk sun san wallahi halin da nake ciki, sai da wanda yake nesa da ni shine dai zai ce bai san halin da nake ciki.
Jama'a to dan Allah dan annabi ku taimake ta. Dan Allah dan annabi ku taimake ta. Insha Allah kuma za ki samu taimako Nijar da Najeriya da kowace ƙasa in Allah ya yarda.
Ni wallahi da Allah ta ba ne ko kwakwaran miji ma na samu wanda zai kula da ni. Ni mace ce mai son zaman aure.
Allah baki miji, wayo Allah yi. Allah dan Allah dan annabi, Allah baki mijin arma.
Assalamu alaikum. Ni ce Hajiya Sadiya wacce aka fi sani da Sabuwa. Kamar da na fito ne magana a midiya, to yanzu mutane sun shigo suke suna ta ƙaryata ni. Suna cewa wai lafiya ta kalau, ƙarya nake yi. Ai ta rashin lafiya ba sai kana kwance magashiyan ba sannan za san cewa baka da lafiya. Kuma sannan na biyu, ana ƙaryata ni ana cewa ƙarya nake yi. Ni kuma wallahi tallahi yawanci mutane ma industry sun san ina da wannan lalurar tawa ta siga da hawan jini. Ni kuma zan rantsuwa da Qur'ani akan cewa in dai har da gaske ba ni da wannan larurar na zo na yi ƙarya, Allah ka ɗora min wannan larurar da gaske. Sannan kuma na biyu, gashi ne yanzu ana ta min barazana da cewa wai idan ban suna jin da kalamai na ba, wai za a ɗaure ni.
Wallahi ba abin da za a miki insha Allah.
Wai za a ɗaure ni.
Sai na da za a miki.
Sai na da na karanta kalamai na. Yanzu kamar ni tsofai tsofai da ni a ce in zo in shirya ƙarya saboda kawai don in samu kuɗi. To ai can ɗin da na je ban yi magana ba a Najeriya saboda babu hanyar zan yi maganar ne, shi yasa ban yi a can ba. Dan Allah dan Annabi, yanzu aka je aka ɗaure ni, waye zai kula da ƴaƴana? Ni dai rayuwar da nake ciki, ni dai na bar wa Allah komai.
Insha Allah Allah zai iya. Allah ya yarda ba abin da za a miki, Allah ya yarda. Allah ya ba abin da za a yi.
Tabbas a lokacin da marigayiya Sabuwa ta yi waɗannan maganganu, daga cikin masana'antar Kannywood akwai waɗanda suka fito suka ƙaryata ta, suka ce gaba ɗaya abin da take yi shiri ne amma ba gaskiya ba ne. Har ma akwai wata jaruma wadda ita ma tana fitowa a shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24, wadda ta yi wata magana kuma ana zargin akan jaruma Sabuwa ta yi wannan maganar, inda take cewa to da ake biyan ka kuɗi kaɗan a Kannywood, wa ya riƙe ka a masana'antar? Ɗaure ka aka yi da igiya? Me yasa da ake biyan ka kuɗi kaɗan a masana'antar ba za ka fita daga masana'antar ba ka koma wata sana'ar ta daban, tunda dai kai ka kawo kanka da kanka ka ce kana so ka yi harkar, sannan ba ɗaure ka aka yi aka ce dole sai ka yi ba, babu wanda ya maka dole.
To why idan aka biya kan nan kayi so ɗaya, kayi so biyu, me yasa in aka biya kan nan kaga biyan da aka yi maka yayi kaɗan, me yasa ba za ka janye ba ka fita? An ɗaure ka ne? An kawo ba wanda aka je gidan shaka ƙwanƙwasa mai ƙofa aka ce fito ka zo ka yi aiki, kowa ce ke kawo ƙafofinsa da kansa. Me yasa in ka ga za ka fita ba za ka fita salon alun ba, sai ka shiga kayi ɓatanci da producers, kayi ɓatanci da directors? Su daraktocin nan lokacin da suka yi abunsu, suka kafa kansu, suka kawo, suka zo suka ɗora, suka ce za su yi sana'a, ka san lokacin? Baka san lokacin ba. Me yasa idan aka zo aka ce kana buƙatar taimako, fitowa za ka yi duniya sai ka ce jama'a ina neman taimako, tunda kai roƙo ba zai maka kunya ba, sai ka fito duniya ka ce da Allah da Annabi, jama'a al'ummar duniya, al'ummar manzon Allah, ku taya ni, ku taimaka min, ina da buƙatar taimako. Amma ba daidai bane ka fito Kannywood ka ce kana challenging na directors ko producers a cikin Kannywood, ba daidai bane, saboda babu wanda ya kawo ka. Amma ban sani ba wataƙila lokacin da ka shiga ko ka yi yarjejeniya da su. Amma ni dai to me, lokacin da na shiga ni ban yarjejeniya da kowa ba. Lokacin da zaka shiga ma da ƙyar da gudu da rarrafe da suɗin goshi kake samu ka shiga har a fara kiran ka ma ana aiki da kai. To me yasa idan zaka fita ba za ka fita salon alun ba, sai ka musu batanci?
Jama'a, ina so ku saurara da kyau ku ji. Wallahi billahi lazi, da wanda take cewa wai ita ta yi da na sani, da wacce take cewa ita wai ta shekara 20 bata tsina na komai ba. Dama kina tunanin idan baki yi saving na rayuwarki ba, baki yi abin da zaki yi ba, kina tunanin dama wani abu zai faru ne? Ai kowace masana'anta kike, idan ba kin tsaya kin yi ma kanki karatun tanasu ba, kin yi ke da kai ka ce ana biyan ki 50,000 har 100,000 wani lokaci. To ni tun da nake Kannywood ban taba yin aiki an biya ni 100,000 ba, amma har gobe kuma ina Kannywood, ba gudu ba ja da baya. Kuma ba zan fito domin na yi rashin lafiya in fito in yi challenge in ce ba a taimake ni ba, ƙarya ne. Saboda dama ba a yi yarjejeniya da ni zan yi ciwo ko za a ciyar da ni ko za a sayi mini gida ba, ƙarya ne. Shi Ali Nuhu da kike cewa bai taimake ki ba, ɗan gidanku ne. Me yasa baki da ƴan uwa ne? Ai ina zaton kina da ƴan uwa. Me yasa tun farko ƴan uwanki din ba su taimake ki ba, suka bari kika shiga Kannywood? Da suka bari kika shiga Kannywood, me yasa da kika tashi ciwon da ikama ki baki koma gurin su suka yi miki jinya ba? Ai su wayannan sai dai su taimake ki kawai don ra'ayin kansu, amma ba don dole ba. Saboda haka jama'a, ina fatan wannan maganar tawa za ku tsaya ku yi mini duba na tsanaki, ku yi mini kyakkyawar fassara. Ba ina challenging ɗinsu ba, ina gaya musu ne duk wacce za ta fita dama ba wanda ya kawo ta, ta taimaka ma kanta salon alon, tana son mutuncin kanta, ta taimaka ta yi tafiya ta, dama ba a gayyace ta ba.
Wani bawan Allah mai suna Zahraddeen Ishaq ya yi rubutu mai zafin gaske kuma mai matuƙar muhimmanci akan 'yan masana'antar Kannywood dangane da irin waɗannan abubuwan da ke faruwa da jarumai a masana'antar. Inda Zahraddeen a wallafar tasa, wadda kai tsaye muka ɗauko hotonta, ya ce, tabbas zai wahala ka yi sana'ar Kannywood daga ƙarshe ba ka yi da na sani ba. Wannan baiwar Allah kwanakin baya haka ta samu wani ya mata bidiyo tana neman taimako, tana cewa ba ta da lafiya, gashi duk yaranta ba su da sana'a, ita ce dama take kulawa da su, har ta ce ba su da abincin da za su ci. Amma daga ƙarshe wasu marasa albarkar Kannywood suka fito suka ƙaryata ta, wasu ma har suna barazanar kama ta, suna cewa wai tana ɓata musu suna. Ta ce ta ɗauki shekara wajen 30 tana harkar fim, amma ko gidan kanta ba ta da shi, bare motar hawa. Zahraddeen Ishaq a wallafar tasa ya ci gaba da cewa, mun sha ganin irin haka a Kannywood, mutum ya kwashe shekaru yana fim, amma ka gan shi a zahiri abin tausayi. Kannywood in dai ke ba budurwa ba ce, wallahi babu wanda zai taimake ki, ko da hakan zai zamo sillar rasuwarki. Ko a yanzu akwai wata mata Talatuwa, matar Baba Rabe a fim ɗin Labarina, tana nan tana fama da jinya mai zafin gaske, amma sun ƙi kulawa da ita. To yanzu da Hajiya Halima Sabuwa ta rasu, shin kun yarda ba ta da lafiya? Ko har yanzu ma shirinta ne na cewa da kuke za ta ɓata muku suna? Maganar Soja Boy gaskiya ce, wallahi babu wani amfanin kasancewarka ɗan Kannywood. Kowa ya san waye Sahir Abdul mai garin ɗan wake. Kannywood tana dakatar da shi ya kama sana'a. Yanzu wallahi ya fi ƙarfin 'yan Kannywood da yawansu. Daga ƙarshe a wallafar tasa, Zahraddeen ya ƙarƙare da cewa, wallahi 'ya'yan Hajiya Halima Sabuwa, kar ku sake wani ɗan Kannywood ya zo muku gaisuwar rashin mahaifiyarku. Yanzu haka za ka ga 'yan Kannywood sun wallafa rasuwarta har ma suna jimami. Allah ka raba mu da sana'ar Kannywood.
Kamar yadda kuke gani, can shine gidan Hajiya Sabuwar Daɗin Kowa. To cikin ikon Allah gashi nan dai tana raye, ta nemi taimako ba su taimaka mata ba. Ta rasun ma dai sai dai suwana da suwana kawai. Yauwa, don mu ba mu ga wani wanda za a ce gashi na wannan shahararren ɗan fim ne ko wani waye da sauransu ba. Wasiyata a nan wajen mutane kawai, ka gyara alaƙarka da 'yan uwanka da abokanka, wayannan suna ba da gudunmawa sosai wajen jana'iza. Amma ka ga ire-iren wayannan mutanen ba mutanen da za ka ba su yadda ba ne a rayuwa da sunan za su taimake ka. Allah Ubangiji ya gafarta wa mama, Allah ya kanta da rahama, Allah ya kyautata namu ƙarshen. Amma dai kamar yadda kuke gani ga can gidan, yawanci sai mata ne haka da sauran dai abokan sana'a ta na Daɗin Kowa. Allah ya gafarta mata.
Babu ƙasar da mutanen da suke da haƙuri da juriya da kuma biyayya ga shugabanninsu irin Najeriya. 'Yan Najeriya, Allah ya muku albarka. 'Yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu koma ga Allah.
Allah shine gatanmu. Wata rana sai labari. Mu kama salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.